Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, yau muna tare da ummar mu, malamar mu, wato Malama Sakina Gwadabe, wacce a kullum take jan hankali a gare mu matasa domin mu kyautata rayuwar mu da alaƙar mu gabaki ɗaya. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, malama, ko za a faɗa mana ta wace hanya ne matashi zai bi domin ya gyara rayuwar shi gabaki ɗaya?
To, da farko dai matashi ko matashiya, hanya ta farko da za a bi shine a ji tsoron Allah. Kusan shi tsoron Allah shine tushen duk wata shiriya. Idan ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da cewa duk aikin da kake aikatawa Allah ta'ala yana tare da kai kuma yana ganin ana taskace aikin da kake aikatawa, lallai zaka ji tsoron saɓa masa. Yauwa, kuma ka gane cewa kai wata abu wani halitta ne wanda Allah ya halicce ka da manufa. Ko ya halicce ka da manufa don ka zo ka yi bauta. Kuma akwai lokacin da aka ɗiban maka. Da zarar wannan lokacin ya ƙare za ka tafi. Yauwa, to idan kana tuna wannan insha Allahu sai ka ga to me nake aikatawa wanda Allah baya so. Ka samu sanin ilimin abin da yake haƙƙi a kanka. Yauwa, in aka bi wayannan matakan na bin tsoron Allah da kuma tuna cewa kai fararre ne kuma zaka ƙare, da kuma cewa zaka koma gaban Allah kuma zaka tsaya a gaban Allah ya maka hisabin abin da ka aikata, lallai zai taimaka ƙwarai da gaske. Yauwa, masha Allah.
Insha Allahu. To sai tambaya ta gaba shine matasa yanzu za ki ga komai rayuwar gabaki ɗaya sai da matashi zai fito, kuma suna wasa da damar su.
Madalla. Na'am.
Misali, a ɗau ɓangaren karatu.
Na'am.
Za ki ga matasa yanzu suna wasa da damar su ta karatu, kuma idan damar ta wuce, ta riga ta wuce.
Wayyo Allah.
To wasu kowane shawarwari za a ba mu a game da yadda za a magance wannan matsalar da take faruwa a cikin mu?
Gaskiyar magana. Yauwa, masha Allah. To game da al'amarin karatu, abin da matashi ya kamata ya duba shine ya dubi wani ko wasu al'umma wanda suka kai wani mataki na rayuwa a dalilin karatu. An gane, kuma ya dubi matasan da rayuwarsu zama ta lalace a dalilin ƙin karatu. Gaskiyar magana, babu wani ado da ya kai na ilimi a wannan zamani. Idan mutum yana da ilimi na kowane ɓangare, to yana iya taka kowane matsayi a rayuwa. An gane? Amma idan mutum ya rasa ilimi, gaskiyar magana rayuwar shi zama kamar ba na ɗan adam ba, zai dinga wani abu kamar wanda yake ba a duniyar mutane yake rayuwa ba. So da ilimi shine tushen rayuwa, kuma shine hasken rayuwa, kuma shine yake canja mutum ya zama mutum. Ai kin gane, idan mutum yana da ilimi shine yake zama mutum. Amma idan mutum bai da ilimi kuma baya neman ilimi, ko kuma kowane ilimi, ina miki magana ba ilimin zamani kawai ba, ba ilimin addini kawai ba, duka. Idan mutum ya sami ilimi, zama mai kula da ilimi da mai da kai akan karatu, to zai zama mutum. Kuma zai san kansa, zai san mahaliccinsa, zai san zamaninsa. Kin fahimce ni ai ko? Yauwa. To sai mutum ya ga wani succeed, wani nasara wanda suka yi ilimin nan suka sha wahala suka samu, wani mataki suka taka a rayuwa. To sai ya fatan cewa shi ma idan ya tsaya da neman ilimi, shi ma zai taka wannan matakin. Gaskiyar magana, idan mutum ya zama ba shi da ilimi, to ba a da wani fata gaskiya a kansa. Wato abin da ake kira future ɗinsa zai zama akwai tsoro a cikinta. Ai an gane, ilimi shi yake gyara rayuwar mutum a wannan rayuwar tasa ta ƙuruciya ta yanzu da kuma girmansa da kuma bayan ma rayuwarsa. Yauwa, to idan aka rasa wannan ilimin, mutum ya sani cewa ba a da fata a kansa, kuma shi kansa bai da fata saboda bai yi abin da ya kamata ba. Sai wanda Allah ya duba kaɗan wanda ba su da karatu ne suke samun su haye a wannan rayuwa. Ai an gane, don haka kowane matashi ya wa kansa karatun ta nutsu, ya gane cewa a wannan rayuwar ba abin da ya kai kimar ilimi, ba abin da ya kai kimar karatu. In kai karatu zaka san Allahnka, zaka san zamaninka, zaka san kanka kai kanka. Ai kin gane, kuma duk wani mataki na rayuwa da ake takawa, mai ilimi yana takawa. An gane, to wannan shine a taƙaice.
Malama, a gurguje dai saboda lokaci, sai kuma magana akan haka alaƙar mu da mutanen gari, wato amawa. Za ki ga wasu suna mana ganin cewa ko mu abin da suke yi ko mu ba ma yi, ko kuma akan wayewa suna mana wani kallo na daban. To wata hanya za mu bi domin mu ƙara kusanto da su jikin mu, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da su?
Gaskiya abin da na gane, abin da ya kamata mu fara sani mu akan kanmu shine ba wata wayewa da ta wuce wayewar addini. Babu wata wayewa ta wuce wayewar addini, ai an gane. Don haka idan duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba ame wanda yake bai fahimce ka ba, kai masa kyakkyawan mu'amala. Kada ka yarda ka cutar da shi. Kar ka yarda kai masa mu'amalar da zai tir da kai ko ya bai ji daɗin mu'amalar ba, ko ya zama ya ɗauke ka a matsayin wani abu daban. So da kai idan kana mu'amala da wanda yake bai fahimce ka ba, kamar kana yana ganin kamar kowa ma a cikin harka haka ne.
Ai kin gane? Yau wato ka zama mai akhlaq. Duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, a wajen karatu ne, a gidan biki ne, a gidan ko ina ne, ko a kasuwa ne, an san mu ƴan Shi'a ne, to mu nuna tarbiyya. An gane? Mu nuna cewa shi'ancin nan ya fi komi ba da tarbiyya, fi kowane ɓangare ba da tarbiyya. Kuma sannan mu abin da muka aikata cin nan ana ganin fa cewa ai harkar ce, alhali mutum akan kansa ne. Ai an gane? Haka duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, ya abotace ka, ko ƙawa ko aboki, a matsayinka na ɗan uwa, to ya zama kai kyakkyawan mu'amala da shi. An gane? Wannan ne zai tabbatar da cewa ko da ana zagin ƴan uwa zai ce kai wani in dai to shi tasa shi addaban take, so da ba mu ga yana wani abu da bai kamata ba. Ai an gane? Wannan dai a taƙaice shine.
To malama, sai tambaya ta kusan ƙarshe.
Na'am.
Ita ce, wane jan kunne za a yi game da matasa da zaka ga yanzu suna sa hijabai ƙananu wanda bai kamata a ce 'yan harka suna yin wannan shigar ba?
Subhanallah, subhanallah. To ya kamata dai a ce kamar yadda aka yi kiyasi a ƙasan nan gaba ɗaya, Malama Zina ta fi kowa iya sa hijabi. Kakkaf ƙasan nan duka. To wannan sai ya zame mana darasi. Bai kamata a ga feluwa akan hijabi akan ƴan uwa ba, gaskiyar magana. Ya kamata ya zama cewa duk ɗan uwa ko ƴar uwa an kwafi hijabi a gurinta. Ya zama ana tana sai kiga kuma in ka shiga cikin su suna kana burge su. Za ka kwatance da kai mai hijabin nan. To yanzu a kwatanta ka, a alakanta ka da addini, ai abu ne mai kyau. Ko da alakanta ka da wani duniya ko kuma wani tarkacen da yake cikin ta. Ko don haka mu ji tsoron Allah akan hijabi. Hijabi umarni ne na Allah. Ba umarnin kowa ba ne, ba na babanki ba ne. In kin sa hijabi ba babanki kika sa ba babanki ba, Allah ta'ala kika bi umarninsa. Ai an gane? Kuma wajibi ne mace ko ina a jikinta al'aura ne sai fuska da tafukanta. Haka duk wanda ya sa hijabi ya cika wani umarni ne na Allah ba na mutum ba. Muƙaddara haka. Kuma duk waɗannan ƙananan hijaban da muke sawa da abubuwan da bai kamata mu tsoron Allah a kansu. Tunda mu mun zama mukallafai, za a tambaye mu. Dan haka kowa ya tsoron Allah akan hijabi. Hijabi dole ne, kamar da sallah ta zama dole haka hijabi ya zama dole. Allah ya sa mu dace. Insha Allah.
Mun gode, Allah saka da
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.